Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ke muku. Zancen taimakon shinkafa da Niger ta amsa daga ƙasar Japan. Da yawan ku akwai wanda sun hito suna cewa ai in ba mu bane muka tambaya, Japan ce ta kawo mana, ba laifi bane. Wasu kuma suke cewa ai mai dubu ma yana son ƙari, wasu kuma suka ce ai yanzu Niger wannan abu ne wanda yana iya taimakawa. To yan uwa, ku zo mu yi gaskiyar magana, amsar taimako. Amsar taimako a nan ba shine matsala ba. Ƙasashe da yawa suna yarda a kawo a tallafa musu na tafiya da suke. Amma yawancin ƙasashen da suke neman tallafi ko kuma a kama musu, ƙasashe ne wanda sun yarda da basu iyawa. To yanzu tambaya, mu Nijar mun yarda da bamu iyawa sai an tallafa mana? Na biyu, ƙasashe ne wanda yawanci suna cikin wasu crisis, wasu matsaloli, abu ya shahe su, ko ambaliyan ruwa ko gobara, wasu kuma wanda suke cikin yaƙi. Nijar muna cikin wannan halaye ne. Na ukun shi, in kana neman a zo a tallafa ma, babu ƙasa babu mutum wanda yake tafiya shi kaɗai. Wannan gaskiya ne. Amma in kana so a tallafa ma, sai ka san ina ne ya kamata a zo a tallafa ma. Duka kwanance-kwanancen da zamu yi, dole mu yarda da cewa ƙasarka tana zaman lafiya, baka cikin yaƙi, baka cikin ambaliyan ruwa, baka cikin gobara wanda ta ci ƙasarka gaba ɗaya, to ka amshi tallafin abinci ƙasƙanci ne. Na ana maganar tallafin abinci ne wanda bai huce miliyan 1 na dolar ba, tunda kusan 'yan miliyar na wani abu, ko ya huce miliyan 1 na dolar ba wani abu bane da yawa da zai ƙara. To yanzu a yi zancen a ce ma abun ya kai miliyan 2 na dolar, wannan tallafin da aka kawo mana. Jiya na ce menene ya hana minister namu na commerce su gaya ma ambassade kin Japan a Niamey na cewa ban mu buƙatan tallafi na shinkafa, muna buƙatan ambassade su kawo mana 'yan kasuwa wanda za su yi mana masana'o'i, wanda za su kama mana a bunƙasa arziki a Niger. To ga misali, Usman Sonko, Premier Minister kin ƙasar Senegal, shi ma cikin wannan satin. Ƙasar Vietnam ita ce ƙasa biyu a duka duniya wanda take shifka shinkafa, wanda kuma take kasuwancin shinkafa. Premier Minister kin ƙasar Vietnam sai ya gaya ma Premier Minister Senegal Usman Sonko na cewa suna so su kama ma Senegal don su ma su samu incin kansu na abinci na wajen shinkafa. Wani inci ne to yanzu wani Premier Minister kin Vietnam yake ma Premier Minister Senegal magana? Shine ya ce za su ba su masaniya, za su kuma nuna musu hanyoyi yanda ake neman shinkafa na zamani, sannan su nuna musu na'urori, sannan kuma a yi kasuwanci tsakanin Senegal da Vietnam na harkan noman shinkafa. Babu zancen su kai ma Senegal ko kilo 1 na shinkafa. Usman Sonko daga gefen shi ya yi maraba da wannan shawara daga Premier Minister Vietnam, kuma Usman Sonko ya nan take ya ce to yana ma so a cire visa ta shiga da hita tsakanin Senegal da Vietnam don 'yan kasuwa da ma'aikatansu su riƙa zuwa Vietnam, kuma 'yan Vietnam su riƙa zuwa su gani ya ne za su bunƙasa wannan filiyakin na harkan noman shinkafa. Shi kuma Premier Minister na Vietnam ya ce yana gayyatan masu kuɗi, 'yan kasuwa da ita hukumar Senegal su aiko mutanensu don su ƙara ilimin yin noman shinkafa a nan Vietnam. Babu zancen a tallafa maka da abu, musamman ma abinci, ana zancen masaniya. Akwai abu da yawa wanda ni ban iya su ba, ni ban san su ba, sai in tambayi wanda ya iya, wanda ya sani, sai ya kama mana. Wannan shine muka gani har Ibrahim Traore zuwan shi da ya yi a ƙasar Rasha, a taron shi da ya yi da Vladimir Putin, ya ce su ba sun zo ba ne neman wani abu, so yake a koya ma mutanen shi da matasansu su yi ilimi don su ma su yi abu da kansu. Duka mai yarda da ya amshi taimako na abinci, to mutum ne mai son sauƙi, mutum ne mai macaccen zuciya, mutum ne wanda ba abun da zai iya. Ko mu talakawan ƙasa ko kuma shugabanninmu na ƙasa, ministrori kenan da wasu responsible da sauransu. In dai a ce yau kai minister ko yau kai kuma wani mutum dai responsible wanda kai kake ɗaukan decision a ƙasa, bakka da tunanin ka kawo wayan da za a yi innovation, ko kuma an tanke yau muna magana ministan namu na commerce, kamar matsayin ministan na commerce, ministan kasuwanci, ba baka iya ba ko baka san yadda za ka yi ba, ka kirawo 'yan kasuwan ƙasashe na waje su zo su bunƙasa arziki a kasuwanci a cikin ƙasarka.
To gaskiya da kai minister kin, avec tout le respect, da kujeran da kuke zama a biro duka ɗaya ne. Tunda babu wani canji da kuke kawowa, abu ne kawai ana tahiya na routine. Sai ku yi mana haƙuri da irin maganan da muke. Bambancin gashi nan, Usman Sonko da muka gani bai ce a tallafa mashi da shinkafa ba, cewa a yi exchange na masaniya don su ma su iya su kama ma kansu, da bambancin da na Niger da ta amshi ton-ton buhuna na shinkafa, wanda daga nan zuwa wasu 'yan watanni duka wanda aka saida musu shinkafan ma ba kyauta ba ne za a ba talakawa. Niger saida ma talakawa ne za su yi in sun kamo kuɗin nan, wai da su ne za su yi aiki. Kamar cewa Niger ba mu da wani arziki, talakawan ƙasashe ne. Bambanci ne babba, kuma duka bambanci ne na tunani. In ban mu da tunani na ci gaba, in ban mu da tunani na souveraineté, in ban mu da tunani na refondation, to ministrorinmu da responsable kinmu, ku daina mana wannan waƙe-waƙen na cewa yanzu muna souveraineté, muna refondation. Miliyayyukan kuɗi kuke kashewa a taro-taro wanda ba shi da amfani. Wani a hito a yi zanga-zanga na soutien, wani a je a yi wasu conference na aje wani abu. Kuɗi ne miliyayyuka ake kashewa. Shi kanshi ministan na commerce, kahin ya zama ministan, akwai wani taro da ya yi na AES da suka kira mutane, suka yi motivan mutane, wanda ƙungiyar shi ce M Sande ta yi wannan taron. A bayani da ya to aka ce kusan miliyan 42 aka zuba musu don su yi wannan taron na kwana ɗaya. A nan menene kenan za a riƙa kashe kuɗi a harkokin banza, amma kuma an je an kasa bunƙasa ƙasa, a yi shifka, a yi noma, a siyo na'urori, a saida ma talakawa? Ba mu ce a ba talaka kyauta ba. A siyo motoci da na'urori, a yi forage, a riƙa ba talakawa, amma su riƙa biya kaɗan kaɗan. Duka ƙasashe da suka ci shine ake yi. Karɓan tallafi na abinci, karɓan tallafi wai na amma ƙasƙanci ne. Duk ministarkin da bashi da tunanin ya ƙirƙiro wani abu don a ci gaba, to bashi da amfani. Allah ya kawo mana canji a ƙasarmu Niger. Allah ya ba mu ministrori da shugabanni masu tunanin canji, ba masu matattar zuciya ba, masu karɓan taimako. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.